Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Badi'atul Nur take bawa Aisha Farida shawara. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Badi'atul Nur ya gaya min gaskiya, ba ni yake so ba, jikina yake so. To me na damuwa? Kuma ya samu, don haka babu wani amfani ne kuka ko damuwa. Da a ce ina son Ahmad to zan iya kuka, amma yanzu bana jin komai akan shi. Kina son shi mana, kuma kina ƙaunar shi sosai. Kawai dai kin kasa yarda ne. Badi'atul Nur ta faɗa. Rike hannunta ne sai ga hawaye yana sharara akan fuskata. Ki yi kuka, ki yi kuka sosai, tun daga haɗuwar farko kike son shi. Kishinsa yasa kika kasa fahimtar komai akan shi. Amma yana miki wankakken so ne, ya damu da ke. Ya damu da ke ne, yayi nesa da ke ne a dalilin wasu dalilai nashi. Ba gangar jikinki yake buƙata ba, domin da gangar jikinki yake buƙata da ƙarfin cin tuwo zai amsa. Lokacin da kike ki bashi kanki kike yi mashi rashin mutunci. Girgiza mata kai ne, murmushi ta, sannan ta ce min, ki bashi rayuwarki da jikinki. Ki haƙura, yana son ki. Ki daina zub da kwalla, kuma in kin ce ba kya son, to me ne zub da kwalla? A lokacin da ya buƙaci nisantar ki sai ki amince. Amma gashi na yanzu abu kaɗan zai sa ki kina yin kuka kina tuno shi. A hakan ne zaki ce ba kya son shi? Kuma ina mai tabbatar miki Ahmad zai neme ki, zai neme ki kamar zai haukace. Ki yi haƙuri kin ji, duk da kin ji an saka miki roba, gaskiya ki cire. Umma tana buƙace da ta gudun jinin Ahmad. Idan baki cire ba wallahi zan cire miki, domin ni ma ina son ki san dalilin da yasa Umma take zulumi akan Ahmad. Ta faɗa bayan ta mika min ruwan ti. Ba zan iya shan ruwan zafi ba, da dai na sanyi ne zan sha. Zan baki ai ko dan zuciyarki ta sanyi, matar Ahmad. Bude ƙaramin firij ta ɗauko min ruwan sanyi tare da miƙa mun. Bude bakin roban ne na sha kaɗan ina sauke ajiyar zuciya. Namshe idanuwa na yi tare da kallon roban ruwan. Ko sau ɗaya ban zauna na karanci rayuwar aure ba, amma na yi imani da Allah ba zan taɓa wulaƙanta shi ba. Badi'atul Nur akan idanuwa na ya ɗauke ta har bakin hanya. Kin ji yadda zuciyata take zafi? Wani abu ne ya tsaya min a wuya na, ji nake kamar na kashe ta na huta, saboda ita ce macen da ya fara so. Me yasa? Me yasa waccan rana ya raba ni da mutunci na? Me yasa ya sa ni yarda da abin da yake min? Na faɗa ina sheshekar kuka. Sannan na ci gaba da cewa a lokacin na zata da gaske rayuwar shi zai bani kamar yadda na bashi. Sai daga baya na fahimci cewa halin maza kamar halin zuma suke, ga daɗi ga harbi, amma ban san daɗin shi ba. Me yasa ya min haka? Rungume ni ta a jikinta tana buga bayana. Ina gaya mata gaskiya abin da yake zuciyata. Ki yi haƙuri, shi yasa na ce ki yi kuka zaki ji sauƙin abin da yake ranki. Ina son ki ne. Dago kai ne na kalle ta, sannan na ce mata na yi ƙoƙarin gaya mishi komai a kaina, amma sai gashi lokacin da ya dace ya yi tafiyar shi. Na yi ƙoƙarin nuna mishi hanyar da za ta ɓulle da shi, na gaya mishi su waye a tare da shi, amma ya juya min baya. Yau na yi nadamar halin da nake ciki. Babu wata nadamar da zaki, saboda ba laifinki ba ne, so ne. Kura mata ido ne domin ina ganin fina-finai da littattafan soyayya. Ban taɓa cin karo da irin wannan ƙaddarar rayuwar ba. Dafa kafaɗa ta ta yi tare da cewa masu haƙuri suna tare da Allah. Ina ga ki yi haƙuri, Allah zai dawo miki da shi. Yaushe, wani lokaci, a ina zai same ni? Bana ganin zai neme ni. Halima ce matar da yake so da ƙauna, ni kuwa matar cushe ce, kuma kin san matar cushe ba ta daraja. Ina son zuwa gurin hajiyata. Riƙo hannuna ta sosai tare da girgiza mun kai ta ce, kin aure shi yana da komai, kin zauna da shi yana da komai. Yau yana nan bai da gidan kanshi, sai wannan gidan, bai da motar kanshi. Mijinki yana son ki rayu da shi cikin farin ciki ba cikin wahala ba. Kwalla ce ta sauka a idanuwa na ina kallon ta, na ce mata ban damu ba, ban damu da yana da dukiya ko ba shi da ita ba, kawai shi nake so. Tambaya kallo na ta yi tana murmushi. A'a, ba haka nake nufi ba, kawai na ji haushin dawowar dai Halima ne. Idan kika ce Idan kika ce ba na son shi yanzu ba zan iya karyata ki ba, amma ina jin haushin yadda ita kaɗai yake so yake kalla a matsayin mace. Haka suka yi ta hira da Badi'atul Nur, ta mantar da Farida damuwarta baki ɗaya, sannan ta sanadin da bacci ya ɗauke ta kafin ta bar gidan. Tana mai jin haushin abin da Ra'is ya mata. Lalle dole ta ɗauki mataki a kan Ahmad, don haka gidan shi ta wuce. Tunda ya shigo da ita ya nufi dining table ya ɗauko robar ruwa ya ajiye, sannan ya tako har gabanta. Ya tako har gabanta yana mata wani irin kallo wanda ta kasa fahimtar wani irin kallo yake mata. Adam, Ahmad, dama baka mutu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko fatalwa kai mini. Kallanta ya sannan ya zauna yana murmushi. Kin manta da sunana ne yake kira na da Adam? A'a, cikin sanyin murya ta fara kuka tana gaya mishi abin da ta shirya na yanda take bin Adamu yana nema mata shi. Rike hannun shi ta tare da kallon shi, mika mata wayar ta yi da sauri ta nufi ban ɗaki. Sako ta tura mishi, ka gudu yana raye. Daga haka ta kashewar baki ɗaya, wanka ta sannan ta fito ta ɗaure da towel. Tana fitowa ta samu yayi bacci, wannan kuma aikin Badi'atul Nur ce. Da takaici ta koma ta saka kayanta sannan ta kunna wayarta. Kamar jira ake ta kunna, kiran Adamu ya shigo mata. Gana a ƙofar gidan. Oke, ga nan fitowa. Masifar zina ya kama mata jiki, shi yasa take ganin tunda bai mata ba abin da suka yi, bari ta koma gun Adamu. Tana fita ta same shi a cikin motar, budewa ta yi. Bude mata yayi ta shiga. Watan bashi kanki kika yi ko? Kaya ba ta ma haka. Yana can yana bacci dama kuma tun da can baya haka yake muni, baya iya aikata komai. Shako wuyanta yana zare mata ido, ya ce karki kuma yin magana shi. Zan iya miki komai, kar ki ƙara yarda da shi. Hakuri take bashi tace ka san tunda na haɗu da kai na kaucewa kowa, saboda haka kai kaɗai ne a cikin zuciyata. A motar suka fara masha'arsu. Daga nesa Badi'atul Nur ta juya tare da cewa insha Allah Ahmad ya haramta a gare ki, domin shi din na salahar mace ne. Ta juyawarta daga wajen motar ta tafiyarta. Ahmad a rayuwar shi bai taɓa kawowa Halima za ta yi mishi haka ba. Bai taɓa kawowa za ta ci amanar shi ba. Baya jin za ta iya cin amanar shi, yasa yake da yakinin yarda da ita, sannan gefe guda baya tunanin Adamu zai iya neman matar shi. Shi yasa ko da Nu ya ce mishi ana zargin Adamu da matarka. Na san Adamu yana jin haushi na, amma bana tunanin zai iya cin amanata. Bana yakinin zai iya ratsa alfarmar matata. Shiru ya a lokacin, duk da ya san Adamu ya nemi matar Zakariya, amma baya jin zai iya neman matar shi. Da wannan tunanin ya ajiye batun baki ɗaya. Kawai ya san yana son Halima kuma baya tunanin za ta iya ba da kanta ga wani namijin. Sai da suka sheke ayarsu sannan ta fito, shi kuma ya tafi abin shi, ita kuma ta shiga cikin gidan. Ta samu yana bacci sosai, gashi an ɗauke wuta, gumi yake kamar wanda ya gudu. Wanda ɗaki ta shiga ta wanka sannan ta wuce ɗakinta ta kwanta domin shi yana falo ne. Washe gari ina zauna gama karya kawai aka kira ni. Aka ce min ga Ahmad Bala Ra'is ya nufi ofishin jam'iyyar PLP. Da sauri ya kashe wayar tare da kiran shi, bai ɗauka ba, sake kiran shi ne bai ɗauka ba, kamar zan fashe da kuka na kira nambar shi. A ƙarshe ya ɗauka. Kar ka fara zuwa ofishin jam'iyyar PLP Ahmad, za su lalata maka. Farida, a ina kika samu labarin zan nufi ofis ɗin jam'iyyar PLP? Ahmad, ka yarda da ni, wallahi babu ƙarya. Za su siyasantar da kai ne. Ahmad, ka dawo da baya, akwai mutane da suka dogara da kai. Idan kai musu haka ba kai musu adalci ba, dan Allah. Kashe wayar yayi, na wayar da kallo. Ƙwalla ce ta zubo min, dole na shirya zan fita. Wayata ce ta kara. Kar ki sake ki fita, ki sake shiri sabon target ɗinki. A hankali na zauna da bas, shigowar Abbas ne sa ni kallon shi. Ya nufi inda TV take kunna. Labarai ake tare da bayanin canjawar shekar da Ahmad Bala Ra'is yayi. Ya jijjiga a ɓangaren siyasar garin, sannan suna masu tunanin ya mutu, yau gashi nan ana mishi wankan siyasa. Ana cikin haka kuwa daga ɓangaren shugaban ƙasa ya kira maza a tura Ahmad Bala Ra'is ya koma kujerar shi. Ai ba su san yana raye ba. Ana gama mishi wankan aka raka shi a manyan motoci zuwa airport. A ranar aka kuma haɗa mishi runduna ta musamman, inda an bashi ƙaramin ministan man fetur, yanzu zai tafi a matsayin babban ministan man fetur. A take aka dawo mishi da akawun ɗin shi. Bayan ya zauna, abin da ya fara yi shine neman lambar da aka kira shi da ita ɗazun.
Kina ina? Ban sani ba. Oke, bari na saka a ɗauko miki. Ahmad, kar ka mai da ni iska mana. Ba zan taɓa bayyana maka inda nake ba. Oke, bari na turo a ɗaukan muna Halima. To idan ka ɗauko ta sai ka cinye ta. Shine abin da zaka nuna mini kana son ta. Yana shiga ofis ɗin Bagauda ya cilla mishi takardar. Me ya ma'anar haka? Me yasa yake ɗauko min duk wani mataki na da nake son ɗauka sai ya wargaza mini? Na gama shirin ni zan ƙwace matakinsa, amma sai gashi har an gabatar da shi a babban ministan man fetur. Buga teburin ya sannan ya ce sai na ƙwace duk wani abin da yake mallakin shi. Ba za ka iya ba domin shi ɗin ɗan baiwa ne. Ka zauna a iyakar ka, kar ka take shi. Ahmad ba zai ƙyale ka ba idan ya gano kana cin duduniyarsa. Ashe to lalle ko za ku gani, wallahi sai na barar da shi. Daga haka ya fita daga ofishin Bagauda. Kallon agogon hannun shi ya sannan ya kalli wacce take zuwa. Halima ce, bai ga Farida ba. Sake kiran wayar ya ji a kashe, limshe idanuwan shi. At least ya kamata ya kuma saka ta a idanuwan shi. Yana jin muguwar kewarta. Miƙewa ya tare da nufa filin jirgin. Na bi bayan su. Ina hango shi da ita, a hankali na juya tare da fashewa da kuka. Ina jin wani irin ƙololin bakin ciki, ina kiran sunan shi. Ta ke tsaya tare da juyawa, ganin babu kowa sai Halima. Kin abaci sunana ne? A'a. A hankali ya juya tare da nufar cikin jirgin. Ni kuma na nufi gida ina kuka. Tunda na shiga zazzaɓi ya rufe ni. Ba gashi nan ya ɗauki matar da yake so ba, ni dama ba so na yake ba. Na faɗa ina kuka tare da jin kaina yana ciwo. A hankali na kwanta tare da riƙe kaina. Barcin wahala ya ɗauke ni. A hankali ina bacci na ga inna tana aikinta. Tashi ki zauna. Me yasa da ke ce ki zo ku tafi ke ki zuwa? Inda na je na ga zai tafi da matar shi. Ba ki da hankali, mijinki mutumin kirki ne, matar shi ba ta da kirki. Ke kuma kina amfani da gaibu kina hukunta shi. Ki gyara al'amuran ki mana, ke ba yarinya ba amma kuma kina mai da kanki baya. Akan me zaki tafi ke kika kasa zuwa gare shi? Yana isa gurin ke fara kira, sannan ita wacce kika gani zuwa ta, amma zan baki shawara. Ki yi maza ki shirya, ko zuwa gobe zai neme ki. Ba a wasa da al'amarin miji. Ga wannan, maza tashi ki ci, banda wasa. Kuma kar ki ƙara juya mishi baya, ki nemi Badi'atu Nur za ta gaya miki wasu abubuwa. Yanzu za ki zaman aure ba muna aure ba. Ina aiki na fa? Hurumin shi daban, hurumin aikin ki daban, hurumin mijinki daban. Idan kika sake to kowane lokaci za ki iya samun nasara a kan shi. Haka ta haɗa min kayan gyara jiki sosai. Ban hana ki neman haƙƙinki ba, amma ki riƙa kai zuciyarki nesa. Daga haka kamar wacce aka tasa ko na ce ƙarar waya ta ɗauka ne, na ce mashi to meye? Meye kuma na kira na ba ka ɗauki matarka ba? Ai ni ma jikina kake buƙata, kuma tunda ka samu ai an wuce gurin. Ni dai kawai sai dai in ce Allah ya saka min. Nan na fashe mishi da kuka, daga ƙarshe kuma na kashe wayar. Murmushin jin daɗi yayi ya ce yarinyar nan tana so na. Haka suka nufi ofishin shugaban ƙasa, aka mai da shi matsayin shi, daga nan aka wuce da shi ofis ɗin shi. Ita kuma Halima aka wuce da ita gidan da aka bashi. Sai dai har yanzu lokacin zuciyar tana ga Farida, don haka ya kuma kiranta. ‘Yan mata, ba za a taya ni murna ba ne? Ahmad, zan fi kafta maka rashin mutunci. Haba mai honi. Allah sai ya saka mun kiran sunana da kai da honi. Dariya suka ta da cewa aikin isa ne, shi yasa na kira ki. Eh, saboda ka gama cuta ta ba. Yana son ya ga tana wannan rikicin, don haka ya shiga kunna mata zuciya yana ta tsokanar ta. Ayya Mrs. Ahmad Bala, matar minista, gaya mun ko dai kin yi kewar bebin ki ne? Yanzu in sa aka min ki, duk da dama na ce ki zo amma kin ki. Wallahi sai na gaya Umma irin cin zarafina da kake yi. Ta kashe wayar. Shi ma dan bakin naci bai fasa ba, ci gaba da kiranta. Ta yi banza da shi. Daga ƙarshe da ya dame ta da kira ɗauka ta yi. Amma kalmar ƙarshe shine abin da ya ce mata "I love you." Wani irin shashsheka na ja tare da bin wayar ta idanuwa, ina tuno kalmar "I love you" da ya faɗa. Haka kalaman shi suka yi ta yawo a kaina, kwanciya ne kamar mara lafiya. Tashi ne na gabatar da sallah, sannan na koma na kwanta. Yunwa nake ji amma na rasa me zan ci.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.